Paul Biya ya zama shugaban ƙasar Kamaru a 1982 a lokacin da ƙasar ke tsaka da samun wadatar tattalin arziki, inda bunƙasar ta zarta kashi 10 daga cikin 100 a kowace shekara. A waɗannan shekaru dai, ta tserewa maƙotanta na yankin tsakiyar Afirka ƙarfin tattalin arziki, inda ake samun kamfanonin ƙasashen waje da na cikin gida a fannin gandun daji da aikin noma, har ma dai da masana'antar masarufi da siminti da tamma da ƙarafa da sauransu. Amma a halin yanzu, ƙasar na dogaro kan cibiyoyi da ke ta'ammali da kuɗi irin su Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na Duniya wajen neman farfadowa daga halin da ta samu kanta a ciki. A yanzu ma dai da gumin goshi ne take samun bunƙasar kashi 3 zuwa 4 daga cikin 100 na arziki, duk da albarkatun ƙarƙashin ƙasa da Allah ya hore mata, lamarin da ya ɗaure kan masanin tattalin arziki Louis Marie Cacte.
Dans ces années 1980, l'économie camerounaise était normale.
A shekarun 1980 tattalin arzikin Kamaru ba shi da matsala, amma a yanzu a shekara ta 2024 an yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa.
Aujourd'hui,
Wannan ne yasa ake fuskantar ƙarancin kuɗin shiga a ƙasa mai ɗimbin arziki kamar Kamaru.
Le pouvoir d'achat est extrêmement bas pour un pays du niveau du Cameroun.
A shekarun 1990 ne dai alamun koma bayan tattalin arziki suka fara bayyana a ƙarƙashin mulkin Paul Biya, biyo bayan faɗuwar farashin koko da kofi da man fetur, wanda ya haifar da taɓarɓarewar harkokin kasuwanci. Sannan faɗuwar darajar kuɗin sefa da Kamaru ke amfani da shi ya sa gwamnati ɗaukar matakan tsoke bakin aljihu ba tare da kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. Hasali ma dai Bankin Duniya ya nuna da cewa tsakanin 'yan Kamaru miliyan 12 zuwa 15 na rayuwa da ƙasa da sefa 165 a kowace rana. Masanin tattalin arziki Louis Marie Kagde ya ce wasu 'yan Kamaru na samun kansu a cikin mawuyacin halin arziki ne saboda ana mayar da su saniyar ware.
C'est simplement parce que ces personnes sont exclues du système financier. Dans le système financier, vous avez les banques et les assurances.
Saboda kawai an cire su daga tsarin tattalin arzikin ƙasa ne.
Lorsque vous avez
Ana shaidar da wannan ne a tsarin bankuna da inshora. Idan 'yan ƙasa ba su samu bashi a bankuna don ƙarfafa jarinsu ba, sannan ba sa samun damar kare amfanin gonakinsu a kamfanonin inshora, to dole ne talauci ya samu gindin zama. Ya wajaba a magance wannan matsalar ta hanyar amincewa da takardun gidajensu a hukumance don su samu damar amfana da tsarin bankuna tare da fita daga talauci.
immobilière pour que du jour au lendemain, ces personnes puissent avoir la possibilité d'entrer dans le système financier et donc de sortir de la pauvreté.
Matsalar cin hanci da karɓar rashawa da gwamnatin Biya ta yi ƙaurin suna a kai ta jawo wa ƙasar na ƙasu a fannin tattalin arziki. Ko da a shekara ta 2023 sai da ƙungiyar Transparency International ta ci gaba da sanya Kamaru a matsayi na 20 daga cikin 180 na waɗanda aka fi karɓar rashawa a cikinsu, inda ta ce cin hanci ya sa Kamaru asarar kuɗi sefa biliyan 114. Duk kuma da cewa fadar mulki ta Yawunde ta kafa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, amma suna da rauni, a cewar Stefan Akowa, mai bincike a gidauniyar Paul Ango Ela.
Ce que proposent ces institutions, essentiellement contenues dans nombre de rapports,
Ya ce shawarwarin da waɗannan hukumomi ke bayarwa, waɗanda ke kunshe a cikin rahotannin da suke wallafawa, ba wajibi ne hukumomin ƙasar Kamar su karɓe su ba, amma za su iya haifar da ci gaba a yaƙi da cin hanci da rashawa a dukkan matakai na rayuwar al'ummar Kamaru.
pourraient engager une véritable politique de lutte contre la corruption.
A farkon shekarun 2000 gwamnatin Biya ta girka wasu dabaru na rage dogaro akan man fetur da a cewata za su taimaka wa ƙasar tsayawa kan kafafunta a fannin tattalin arziki kan nan da shekara ta 2035.